Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na mu koyi ilimin kimiyya. Yau za mu muku bayani akan hanyar da za ka bi ka samu data, wato wanda ya kai kaman a ce 1 gigabyte guda. Wannan data za ka yi tsawon kwana 7 kana aiki da shi insha Allahu. Amma zai kasance layin Zain ne da kai a wannan shirin namu insha Allahu rabbi. Yanzu sai mu shiga ciki.
Uwa, kamar yadda na yi muku bayani, za mu gabatar muku da tutorial namu akan tsarin da za ka samu kyautan 1 gigabyte a layin Airtel. Wato insha Allahu shi ne yanzu za mu gabatar muku da shi wannan ainihin tutorial namu. Da farko abin da za ka yi, ka shiga Play Store naka, ka yi searching na wani application da ake ce masa My Airtel. Shi ne za ka yi searching nashi. Bayan ka yi searching nashi, insha Allahu sai ka yi ƙoƙari ka yi installing nashi. Wannan dai kowa ya riga ya san yadda ake installing na application, ba wani sabon abu ba ne. So mu ba za mu samu damar mu shiga cikin Play Store ba, dalilin mun riga muna da application ɗin mun ɗauko shi. Yanzu ga application ɗin yadda yake, za ka buɗe shi, za ka ɗan saurare shi ya ɗan yi processing kaɗan kamar yadda kake gani yanzu yake yi. Insha Allahu za ka ɗan haƙura mar domin ya gama processing nashi, sai ka ci gaba da saita duk wani abun da ya kamata ace ka saita kamar haka. To alhamdulillah, zai buɗe maka fuskar application ɗin kamar yadda ka gan shi haka. Sai ka yi ƙoƙari ka saka number wayan da yake kan wayanka, ma'ana layinka na Zain kenan. Shi ake da buƙatan ka ɗora a wannan waje. Bari ka ga misali, bari mu saka ma lambobin wayan da muke tare da shi a nan. Yawwa, to alhamdulillah, yanzu mun gama saka ma lambobin waya, sai ka danna wannan request OTP. Sai ka ɗan saurari processing nashi, shi ma zai ɗan yi processing kaɗan insha Allahu. Da zaran ya gama wannan processing da yake, shi ma akwai text da za su turo maka. Wato shi wannan text ɗin shi ake kira da confirmation code. Wannan confirmation code ɗin shi yake tabbatarwa da cewa lalle wannan layin da ka yi rijista da shi yana nan akan wannan waya naka. Dan dalili idan baya kan wannan waya naka kuwa, zai tafi can wayan wani wanda kai baka san da shi ba, kuma ba yadda za ka ainihin watan saita wannan application, balle ka samu wannan garaɓasa da ake nema na Airtel 1 gigabyte data. To ku ɗan yi haƙuri dai, yana ɗan processing har yanzu saboda matsalar network shine yake ɗan ja mana wannan delay ɗin. Amma ku sani ba lallai ba ne in kun zo za ku yi naku ya baku wannan matsala. Yawwa, to ɗan uwa, sai dai ku yi haƙuri, bari mu ɗan sake gwadawa kaɗan mu ga halin da ake ciki ko za mu yi nasara. To gashi nan ne har yanzu yana tafiya. Ban ce to har yanzu dai gashi nan yana tafiya. To ƴan uwa, kar ku manta dai ku danna mana alamar subscribing, sai ku danna alamar ƙararrawa domin duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo saƙon shi ya isar muku. Masha Allah. To gashi nan dai har yanzu yana ƙoƙarin tafiya, amma har yanzu bai gama processing ba. Ba mu san dai me larurin da ya ainihin watan dakatar da shi lalle wannan al'amari ba. To ƴan uwa, a taƙaice dai za mu muku bayanin nan a gurguje kawai, yadda na ga network ɗin namu ya yi rikici da yawa. Yadda kuka ga mun ɗauko wannan tsari na shigar da wannan lambobi da verification da suka turo, to haka za ka yi. Sannan da zaran ka gama, to shi kenan, iya abin da za ka yi na setting ɗin ya ƙare. Yana wuce wannan waje da kake gani ka gama saita application ɗinka, za ka ɗan dakance su, za ka ba su kamar minti 30 aƙalla.
Ko minti 30 ko awa ɗaya, insha Allahu za su turo maka da wannan data da muke magana. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, saboda in mun ɗora nan gaba ku sake samun wani sabon tutorial namu.